Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karanta wannan littafi na Nazmu Usuli Mazhabi Malik. Nazmu Usul Mazhabi Malik. Wato bayani akan tushen mazhabin Imamu Malik. A ciki mun yi bayani cewa Imam Malik ya gina mazhabarsa akan wasu abubuwa guda 16 da su yake kafa hujja. Akwai littafin Allah, akwai sunnar Annabi, akwai ijma'i, akwai qiyasi, akwai istidlal, akwai istishab, har ya zuwa dai inda malam ya kawo cewa mazhabar ta tafi, ta tafi, ta tafi, ta tafi akan nassul kitab, nassus sunna. Da akwai wasu abubuwa guda 11 da na gaya muku wancan lokacin cewa su suke buɗe wa mutum hankali wajen fahimtar nassosin Alkur'ani da hadisi. Akwai abin da ake kira nas, akwai zahir, akwai mu'awwal, akwai mujmal, akwai mufassal, akwai am, akwai khas, akwai mutlaq, akwai muqayyad, akwai amru, akwai nahayu, akwai mafhumu, akwai manduku. Su 13. Waɗannan abubuwan guda 13 duk fahimta ce da za ta sa ƙwaƙwalwarka ta dinga fahimtar nassosi. Kowace kalma a nan da na faɗa, wanda yake karatun usulul fiqh zai gane ma'anar da ake nufi. In an ce nas, abinda baya ɗaukan wata ma'ana sai wannan ma'ana kawai. Kawo mana misali wani abu da ka sani da an faɗe shi ba wanda zai jayayya, kaza kawai ake nufi, shine nas. Kamar me? Ko a Hausa, ko a yare, ko a mamaye, ka kawo wani abu da an faɗe shi ba mai ja, babu bai ɗaukan wata ma'ana sai wannan kaɗai. An kace ruwa, ne zai ce a ruwan me? Ruwan zartsi, ruwan daɗi, ruwan kunu, ruwan koko, ruwan ka gani. Mutuwa ma sun kasa ta biyu, sun ce akwai mutuwar ƙwaƙwalwa, akwai mutuwar zuciya. Azumi yana nufin kakkai magana. Nas kenan, abinda baya ɗaukan wata ma'ana sai shi, da an faɗe shi kawai wannan abin ake nufi. Wani ba zai kawo wata kalma da za ta zama ita ma za ta iya shiga ciki kai tsaye ba. Shine nassi. An ce nassi, abin da ya zo ƙarara, ba shi da wani tawili ko fassara. Misali, in kace Ka'aba, ai kowa san dai Ka'aba a musulunci kwa ɗaya ce, ba wanda zai ce wace Ka'abar. Ko kace Alhajar al-Aswad, ba wanda zai ce ma wanne, sunda Alhajar al-Aswad ɗaya ne tak a duniya, Ka'aba ɗaya ce tak misali. To kaga ƙarara kenan, shi ake kira ai abin ya fito ƙarara. To shine nassi, ƙarara kenan. Shi kuma zahir, zahir abinda zai ɗauki ma'ana biyu, amma wacce take fara faɗo maka a rai ita ake nufi, shine zahir. Misali, sai ka ce zaki, wannan zahir ne ko? Zahir ne, amma kuma sai ka ce yana gaishe ka, na ga zaki ya ce a gaishe ka, to ba mutum ba ne, ba zakin wancan ba ne, wani mutum ne mai suna, saboda ƙarinan yana gaishe ka, wancan ba zai gaishe ka ba. So da haka wannan ya fita daga zahiri ya koma mu'awwal, wato an juya shi zuwa ga wata ma'ana saboda samun wani lafazi da ya fitar da shi daga zahiri ya mai da shi mu'awwal. To wannan irin wannan lafazin a cikin shari'a, a cikin Alkur'ani, haka lafazin suke tafiya. Lafazi zahiri ƙarara da nassi ƙarara da kuma zahiri zai ɗau ma'ana biyu, amma wannan da ta fara faɗo maka a rai ita ake nufi. In ko ba ita ake nufi ba, to za a faɗi wata kalma da za ta fitar da shi daga wannan ta mai da shi zuwa wancan. Kamar kace zaki, ra'aitul asda, shikenan an san asada. Sai kace yusallim alaik, da mu ce a to ashe Malam Asadu, Malam Asadu na nan bayan gidan nan. So yusallim alaika ya fitar da shi daga zahiri ya mai da shi mu'awwal. Sai zaka samu mujmal. Mujmal shine abu a dunkule, Kamar yanzu ka ce gaya. In ka ce gaya, kalma ce zahirinta gayan tuwo, amma za a iya cewa gayan mutum, gayan mutum ma ana samun gaya. Yaro ya fito, gayansa. Akwai gaya na me? Fura. Akwai gaya na kunu, akwai gaya na koko, ko gayan tuwo. To a dunkule kenan. In ko ba shi kake nufi ba, sai ka ayyana wanda kake nufi. An yi ijimali, ma'ana kalmomin zai ɗauka kaza, zai ɗauka kaza, zai ɗauka kaza. To sai an yi bayani, shi ne ake kira mujmal da mubayyan. Yanzu aqimus sala, kaga an ba da umarni ne ijmalan, sai annabi ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To bayani kenan, bayanin wancan. Wa atu zakka, ku ba da zakka, wannan mujmal ne. To sai annabi sai ya faɗi yadda ake zakka, ko? Walillahi ala nas hijjul bait. Me ya ake yin hijjul bait? Sai annabi ya ce ku zu anni manasikakum. To bayani kenan, ma'ana abin da za a baka shi a dunkule, sai an zo an maka farfasa maka shi dalla dalla da zaka gane shi, ake kira mujmal da mufassal. Mutlaq, abin da yake an wawaita shi da faɗinsa, kamar wanda Allah ya ce fatahriru raqabatin. Akwai wanda aka ce muna, akwai wanda ba a ce mumina ba. Wanda aka ce fatahriru raqabatin min qabla an yatamasa. To raqaba a nan zai iya ɗaukan namiji, zai iya ɗaukan mace, zai iya ɗaukan yaro, zai iya ɗaukan musulmi, zai iya ɗaukan, saboda an wawaita shi, kowanne ka yanta a nan yayi. Amma can sai aka yi kaidi, aka ce fatahriru raqabatin mu'minatin. To kaga a nan ka yanta wacce ba mu'mina ba, kaga bai ba. Can da Allah ya bar shi a buɗe, kowace ka yanta ta yi. Nan da ya rufe, to dole sai baiwa kuma sai mumina kenan. Ka yanta kafira bai ba, ko ka yanta fasika bai ba. To kaga a nan an yi kaidi, can an yi itlaqi, nan an yi kaidi. Da Allah ya ce fasiyamu shaharaini, da an yi shiru a nan sai ka je ka yi shi a rabe ko a haɗe, ko sai aka ce mutatabi'ain, so ake ka jera su. Yanzu wani ya kira ni, akrama kalla, hatsari muka yi, na buge wani kafiri, wani kirista ne, na buge shi amma ya rasu. Mun je wajen iyayen uwansa, sun ce mu biya kuɗin jana'iza, mun biya su kuɗin jana'iza, sun ce sun yafe. To ya kuma an ce ba dan azumi tun da kafiri ne? Nace in jiwa shi kafirin Allah ya ka kashe shi, taka shi fa kai da mota, rai ya fita, amma kana jin azumi 60 da zaka yi. Nace ni ban san wani wanda ya ce kai azumi ba dan an kashe wanda ba musulmi. Ai azumin na Allah ne, da baka nemi izini ba, da kai abu bisa kuskure, inda ganganci ka kashe shi, ai kashe ka zai, duk da kana gaba musulmi ba ne, kashe ka zai. Dan mutum ba musulmi ba ne sai ka kashe shi? Nace kuma diyan nan takwas aka kasa ta. Akwai diyan musulmi namiji, akwai diyan musulma mace, akwai diyar kirista namiji, akwai diyar kirista mace, akwai diyar bamaguje namiji, akwai diyar bamagujiya mace. Wannan takwas ɗin haka aka sa shi, shida. Sannan ko akwai diyar jariri wanda aka daki cikin babarsa aka ɓaro shi ya mutu, ita kuma ita ma daban take. Shari'a ta yi bayanin komai. Ko kana ga da baya sallah kawai ka kashe banza. To shine wanda ake samun akwai aham, lafazi ya zo da faɗi, ya faɗi, komai zai iya shiga. Amma kace addu'a, as-sala, asalin as-sala wa salli alaihim, yana ɗaukan addu'a, yana ɗaukan sallah, yana ɗaukan. To sai an zo in sallah ake nufi, sai a duba to wa ya faɗi maganar. Idan ta sallah ake nufi, sai a duba wa qimus salata wa atu zakata, wannan sallah ake nufi. Amma wa salli alaihim ana nufin addu'a. To duk waɗannan abubuwan su ne malam yake ta ƙoƙarin bayyana mana cewa a kansu ake gina addini. Ka fahimci lafazin, ka fahimci ma'anar, ka fahimci abin da ya ƙunsa. To wannan kuma abubuwan 13 in ka san su, su za sa kuma ka iya tantance waɗancan guda biyar ɗin da ake kira alhakamu takalifiya, ka kuma tantance abin da ake kira guda 11 al-ahkam al-wada'iyya. Al-ahkam at-takalifiyya shi zaka ji malamai sun ce wannan abun wajibi ne, wannan abun mustahabbi ne, wannan abun haramun ne, wannan abun makaruhi ne, wannan abun mubahi ne.
Waɗannan abubuwan guda biyar su ne abubuwan da suke hawa kanmu. Duk aikin da za ka yi a duniyan nan, ko dai kana aikata wajibi, ko ana aikata mustahabi, ko haramu, ko mubahi, ko makaruhi. To su kuma wasa'idin da za su kai ka zuwa ga waɗannan su ne su waɗancan 11. Shine za ka ji an ce a wannan abin sababi, ko mani'i, ko illa, ko sharaɗi, ko sahihi, ko fasidi, ko ada, ko i'ada, ko ƙaza, ko rukhsa, ko azima. Duk wannan lafazin na yanku kowanne da an faɗe shi, mai karatun fiqh da usulul fiqh ya san kowanne lafazi mai ake nufi da shi. Shi yasa kafin ka shiga kowane fanni akwai istilahin masu wannan fannin. Yanzu misali kana karatu hadisi ka ji an ce wannan hadisin mudabbaj ne, mudabbaj ne. In ba a fannin kake ba sai ka ce me ko mudabbaj, sai a ce to kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Kafin ka zauna karatun hadisi ka san in an ce mudabbaj me ake nufi, musalsal, mu'an'an, eh mu'an'an me ake nufi, mudallas, an ce akwai tadalisi, wannan ziyadatu siqa ne, wannan shaz ne, wannan mawquf ne, wannan marfu' ne, ko wannan mu'dal ne, wannan mu'allaq ne, wannan mursal ne. To duk waɗannan abubuwan kowanne babi suna da istilahinsu da suke sassanya ma abu suna. Kamar likitoci ne su rubutu ka ga gwale-gwale, shi ne security rubutun, in baka layin su baka iya karanta ba, ka ce ya aka yi gwale-gwale. Gwale-gwalen da suke yi din shine daidan. Dama kai ba idan ka karanta ba sai aka yi ma gwale-gwale, sai ka kai ma dan uwansa shi ya san gwale-gwalen me ake nufi da shi. To shine ya ce nan thummata tanbihu kitabillahi thum tanbihu sunnatil lazi jahan azum. Thummata tanbihun, ana akwai fadakarwa. Tanbihu kitabillah, fadakarwar littafin Allah. Thumma tanbihu sunnatil lati jahan azum, sannan sai sunnar wanda matsayinsa ya girmama, shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma ijma'un wa qaisun wa amal madinatur rasul askhaman bazal. Thumma ijma'un, sannan sai ijma'in malamai. A ce duk malamai sun haɗu ba wanda ya saba, kai ka saba? Shine ijma'i. Ka bincika kaga kowa ya ce ayi, kai ka ce ka ayi. Shi yasa malamai kafin ka fara karantawa sai ka nemi al-ijma, littafi ne al-ijma, kaga a ina malamai suka haɗu, ina suka yi saɓani. Inda suka haɗu kakka saba musu, inda suka yi saɓani sai ka duba dalilin kowa. Wannan matsala ce ƙwaya ɗaya duk duniyar musulunci an yadda haka take, Muhammadu Rasulullah. Akwai musulmin da yake inkarin wannan? To kaga wannan ijma'i ne. To akwai kuma matsala da an yi saɓani fihi qaulani, salasata aqwal, arba'ata, har kamsina, har kamsa aqwal. Akwai matsalar ma da take da ƙauli 42. Matsala ɗaya ce amma malamai kowa ya bayyana ra'ayinsa har sau 42, kowa kuma ya faɗi dalilinsa. To irin wannan sai ka duba a hankali a hankali, kamar yanzu ismullahi al'azam, wanne ne ismullahi al'azam? Sai da aka kawo ƙauli 18 cikin Fatahil Bari akan wanne suna ne a cikin sunan Allah na al-ismul azam. Shin ismul azam yana nufin wani suna ne ƙwaya ɗaya ko su sunaye ne da yawa in an tattara su ake kiransu da wannan, ko wani ƙwaya ɗaya ne tak? In ƙwaya ɗaya ne tak wanne ne? To sai ga aqwal ga su nan burjik. To amma aka ce sun yi in yi ijma'i ka bi su, dan dai ka san al'umma nan ba ta haɗu gaba ɗaya ta kaucewa gaskiya ba, dole sai an samu ko mutum ɗaya ne ya ce bai yadda ba. Amma aka yi ijma'i to ka bi kawai, in aka yi saɓani kuma ka duba dalili mai ƙarfi sai ka bi wanda ya fi hujja. Wa ƙais, sai kuma ƙiyasi. Shi ƙiyasi da shi ake gane mummuna abu da kyakkyawan abu, sabon mummuna da sabon kyakkyawa. Shi mummuna kullum sabuntuwa yake, kyakkyawa ma sabuntuwa yake. To abin da ya kama da mummunan da shi ma mummuna ne. Yanzu misali, cocaine, ba a magana cocaine ba a da, ba a magana wiwi ba, amma an yi magana giya, kuma an faɗi dalilin da ya sa aka haramta giya, maye. To dan ka duk abin da aka samu maye a cikinsa, ko da ba a kira shi da sunan giya ba, hukuncin su ɗaya da giya. Shine kiyasi. Ga asulu, ga far'u, ga hukumu, ga illatu.
Wa amalu madinatul rasul askhaman bazal, da kuma aikin madinar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na malamai shine mafi kyautar wanda ya bada kyauta, Annabi alaihi salatu wasallam. Shi ma Mali yana da wata ka'ida, idan ya rasa ayar hadisi sai ce me ake yi a garin Madina wanda ya zama kowa haka yake yi, sai ce a ɗauki wannan aikin. Ya nuna gado shi suka yi, gadan gado ne tun daga zamanin Annabi. Dan bai kamata ko kowane gari ya canza a ce garin Annabi ya yi saurin canzawa, sun saki wata sunna da suka koyo daga Annabi. Shine amalu ahlil Madina, haka ake a Madina. Sai ce to a tsaya akan nan, ba aya ba hadisi, to kan mu fita daga Madina, mu tsaya akan abinda mutane, in kwanan awo ne a ɗau na Madina, in kwanan sikeli na ɗau Madina, in wani ba ga Madina suna yi wanda kowa haka yake yi, ta ba za a ce mutanen Madina tun ba a shekarar 200 ba sun sauka da kan koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun wani a wata al'ada daban. To Imam Malik yana da wannan ka'idar. To sai mu tsaya a nan.
Na'am. Ba da lada.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu.